Sha'awa kashi na biyu. Suna tsaye ya saita ramin hedikwata ɗinta ya soka mata antenna, ta saki ihun jin daɗi. Ta ji kamar zai raba ta biyu. Shi kuwa ji ya yi wani abu kamar mayen ƙarfe yana fusgo antenna ɗin shi ta cikin hedikwata ɗin. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba ya shiga bata a tsaye. Tun sanda Janna ta shige cikin gidan nasu, ya Anas ya ji ba zai iya fita ba sai ya sake kallon ƙirjinta, don ba kaɗan ba kan na shanunta da ya gani a cikin rigarta ya kunna shi ba. Juyawa ya koma cikin gidan, bai samu kowa a tsakar gidan ba, hakan ya bashi tabbacin tana ɗakin Nabila. Ɗakin ya nufa, yana zuwa ya ɗaga labulen ɗakin. Mai zai gani? Janna ya hango kwance akan katifar Nabila, kanta a ƙirjin Nabila tana sha mata na shanu. Saurin sakin labulen yayi ya koma ta wajen wundon ɗakin ta yadda ba za su hango shi ba. Zain. Zare ƙatuwar antenna ɗin shi yayi daga headquarter ɗin Zee yana wani karkaɗa ta, sannan a hankali ya maida ta ciki, ya sauke ƙafarta da ke kan gado. Ya zama tana tsaye shi ma yana tsaye, ga antenna ɗin shi a cikin headquarter ɗinta. Ga na shanunta ya kama da baki yana sha yana buga mata da zafi-zafi. Ita kuma sai wani kukan daɗi take mishi da ke ƙara masa wani shauƙi a kanta. Sai da ya ɗauki minti 40 yana bata a tsaye. Ta zo kusan sau biyu amma shi ko alama. Zaro antenna ɗin nashi yayi a headquarter ɗinta ya jefa ta saman gado, ya bi ta ya juya ta, ta yi mishi goho. Yadda ta tura mishi headquarter ɗin ya sa ya ƙara jin shi cikin sabon yanayi. Baki ya sa a ramin headquarter nata ya hura iska. Wani sanyi Zee ta ji ya shige ta kamar wadda take cikin freezer. Harshe ya sa yana zagaye kewayen ramin headquarter ɗin nata. Lasan tsakiyar ta yayi ya kuma kama tsakiyar ya tsotsa. Ƙara turo mishi headquarter ɗin ta yi ya kuwa makawa sifikun zamanta duka. Gyara ta yi yadda zai ji daɗin saka antenna ɗin shi da kyau. Hannu ya kai ya mari sifikun zamanta. Take kuwa suka yi wani rawa da ya sa antenna ɗin shi ƙara harbin iska. Antenna ɗin ya kama yana gogawa a bakin ramin headquarter ɗin nata yana lumshe ido. Ita kuwa Zee in banda kukan daɗi ba abin da take. Lima mata antenna ɗin yayi sai da ta shige gaba ɗaya. Ta ji ta kamar har wajen maƙogwaro ta zo, sannan ya fara bata wani irin zazzafa. Baka jin ƙarar komai a ɗakin sai ƙarar haɗuwar ruwan daɗin da ke fita a jikinsu yana ba da sautin pat pat pat. Ji yayi kamar za ta zo, hakan ya sa ta ƙara ƙarfin bugun da yake mata. Ƙoƙarin ƙwace headquarter ɗinta Zee ta yi saboda yadda take jin za ta shiɗe saboda daɗi, amma ya hana ta damar hakan ta hanyar sake riƙe ƙugunta da hannun shi biyu. Take ta fara mishi feshin ruwa, zaro antenna ɗin nashi ya kwantar da ita, sai faman miƙa take tana wani bamban ƙarewa. Ware ƙafar ta yayi da ta haɗe waje ɗaya, ya zura yatsansa biyu a cikin headquarter ɗinta yana cinta da su. Ƙara haukace masa ta yi tana ihu ihun daɗi. Sai da ta gama fesar da ruwan ta sannan ta buɗe idonta ta sauke ta sake da suke kulle. Ganin shi tai yana ƙoƙarin zura mata antenna ɗin shi. Ware mishi ƙafa tai don ba za ta yi ƙarya ba. Antenna ɗin shi akwai daɗi. Danna ta yi cikin headquarter ɗin nata yadda ya saka zarmalulin shi ya sa ta sake ƙara. Kallon ta yayi ya maida kansa ƙasa, cikin wani shauƙi yake cinta da ƙarfi don sai antenna ɗin shi ta nutse yake sake fito da ita ya kuma mayar da ita. Sa hannunsa yayi yana lailaya mata. Wannan style ɗin ma sai da ta kawo, ya zama na ta kawo sau huɗu, shi ko gogon ko sau ɗaya bai kawo ba. Ya yi wajen gefen gadon da suke kai, ya zama na kanta yana ƙasa, fuskar na kallon sama. Antenna ya sa mata a baki ta fara sha mishi. Bakin nata, shi ma ya kai bakin shi daidai saitin headquarter ɗinta ya fara lashe ruwan da ke fita yana bin cinyoyin da suka cinyoyinta. Zuƙe ta yake yi sosai, idan ya mata wata zuƙar sai ta saki antenna ɗin shi da ke bakinta saboda tsabar daɗin da take ji. Hannu ya sa ya jawo mujiyar daɗinta da ɗan ƙarfi, sannan ya ɗago ya ɗan mari headquarter ɗin nata da ke fidda ruwan daɗi. Ta matsa ƙafa, ya ware mata ƙafa ya kuma marin wajen. Wannan karan sai da ta saki ihun daɗi haɗi da cewa, "Wayyo ni, zaka kashe ni wallahi." Juya ta yayi rubda ciki ya zura hannun shi cikin ramin sifikun zamanta. Ɗumi ya ji ya zaro yatsan nashi ya kuma maida shi haɗi da yi mata susa a cikin ramin Sifikun zaman nata. Ƙara yatsa ɗaya yayi ya zama yatsu biyu, ya fara cinta da su a sifikun zamanta da zafi-zafi. Zara hannun shi yayi ya mari sifikun zaman nata, ya kuma sake marin su, sannan a hankali ya fara shafa ta. Miƙar da ita yayi zaune, ya ja hannunta suka sauko daga gadon. Ya nufi wajen wata kujera da ke side ɗin gadon. Zama yayi, antenna ɗin shi na tashi ta kalli sama tana harbin iska. Janyo hannunta yayi ya matso ya ɗaga ta sama, yana daga zaune ya saita antenna ɗin shi a cikin headquarter ɗinta, ya zaunar da ita akan antenna ɗin. Za ta yi ihu ya haɗe bakin su waje ɗaya, ya fara sama da ƙasa da ita akan antenna ɗin nashi. Ita kuma ta riƙe kansa suna sumba. Tashi yayi tsaye ɗauke da ita akan antenna ɗin shi, ya gyara mata riƙo, ita kuma ta saƙalo hannunta biyu ta wuyan shi ta riƙe shi da kyau. Suna tsayen ya ci gaba da bata da zafinta. Yana sama da ƙasa da ita akan antenna ɗin shi yana sauke numfashi, ita kuma sai ƙara ƙanƙame shi take don ba kaɗan ba take jin daɗin wannan style ɗin. Komawa yayi ya zauna, cikin faɗa ya ce, "Ki ci ni da kanki," ya faɗa a kunnenta, kana ya hura mata iska a kunnen nata. Dafa ƙirjin shi tai ta fara juya mazaunanta akan antenna ɗin shi. Yayi baya ya jingina bayansa da jikin kujerar. Ya kai hannu ya kama na dukiyar fulaninta guda biyu ya jawo su. Tsayawa ta yi da sukuwar da take yi a kansa, ta sakin mishi nishi. Ya daɗa murza kan dukiyar fulaninta. Sake sakin nishi ta yi. Juyawa ya yi da ita ya kwantar a kan kujerar, ya shiga buga mata antenna da ƙarfi da ƙarfi. Bai yi aune ba sai ji yayi ta sake ta ƙara kawo mishi ruwa. Ta kuma ƙanƙame shi da mugun ƙarfi ta yadda ba zai iya ci gaba da haƙarta ba. Ruwan da ke fita a headquarter ɗinsa ya sa antenna ɗin shi fitowa waje. Ta yi kusan minti 10 kafin ta samu hankalinta ya dawo jikinta. Ganin yana ƙoƙarin saka antenna ɗin shi cikin ramin headquarter ɗinta, ta yi saurin rufe headquarter ɗin da duka hannunta biyu ta ce, "Wallahi kana kuma yi mutuwa zan yi. So kake sai ka ƙarar min da ruwan jiki? Wallahi ban taɓa yin wannan abin da ya wuce na awa 2 ba. Amma yanzu ka duba fa ka ga time. Na san yanzu wallahi 4 na yamma ya yi." Kallonta yake yi idon shi ya yi ja tsabar jaraba. A cikin daddaɗan muryar shi ya ce, "Okay, ki bari na kawo, sai mu bari sai gobe kuma." Kallon shi ta yi ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, ka ƙarar min da ruwan jiki ga kuma yunwa. Na yi ƙoƙari ma wallahi har nake iya magana ma, don wallahi na ciwu a hannunka. Kuma wai duk wannan tsawon lokacin ma baka zo ba? Baka kawo ruwa ba?" Miƙewa ya yi tsaye don shi baya ɗaya daga cikin mazan da ke cin mata ba da yardarsu ba, duk tsananin sha'awar da yake ji kuwa. Banɗaki ya nufa ya sakar wa kanshi ruwan sanyi. Antenna ɗin nashi na harbin iska ta ƙi kwanciya. Ya fito daga toilet ya same ta zaune gefen gado, har yanzu ba kaya a jikinta. Binta ya yi da kallo sai kuma ya yi saurin ɗauke kansa don ya yi alwala zai rama sallolin da ke kansa. Cikin muryar shi da ke tadawa mace sha'awa ya ce, "Ki yi wanka ki rufe jikinki ko da towel ne idan ba za ki saka kaya ba. Zan je na yi sallah na dawo sai na sallame ki." Wucewa ya yi ba tare da ya jira abin da za ta ce ba, ya yi gaba abinsa. Ita kuwa ta bi shi da kallo. A ranta ta ce, "Matar wannan kam ta shiga tara ba uku ba. Kusan awa 5 ana abu ɗaya amma ba shi da alamar kawowa, tsabar jaraba." Time ɗin da ya zo ƙarfe 12:50 ne na rana. Knocking ɗin farko da ya yi sai da ta duba time a wayar da ke hannunta. To ga shi yanzu ƙarfe 5:23 na yamma. Ta miƙe tana tafiya a hankali ta yi toilet. Jinta take kamar yau ne aka yi ɓare ta a ledarta tsabar gwarzuwar da ta yi a hannun shi. Sai bayan sallar magariba Zain ya dawo hotel ɗin da Zee take. Zuwa lokacin ta yi wanka ta saka wata abaya baƙa, sai kan da ta yi rolling da mayafin abayar da shi. Ba su wani daɗe ba suka fito a ɗakin hotel ɗin. Zee ta tsaya ba da key ɗin ɗakin da suka kama, shi kuma ya yi gaba yana nufar inda ya yi parking ɗin motar shi. Bai yi ko minti 5 ba sai ga ta ta fito. Tana zuwa Ta ja handle ɗin motar ta shiga, tana kallon shi ta ce, "Mu je." Kunna motar yayi ya fara tuƙi a hankali, cikin muryarsa mai daɗin saurare ya ce, "I don't know your name." Kallon shi ta yi, a ranta ta ce, "Lallai ma wannan guy ɗin bai ma san sunanta ba ashe. Zainab, amma Zee ake kirana." Gyaɗa kai yayi, sun yi minti 2 ba wanda ya sake cewa wani abu. Ita tana latsa wayarta, shi kuma hankalin shi yana kan tuƙi. Sai jin muryar shi ta yi ya ce, "Wace unguwa kike?" Bata ɗago ba daga abin da take yi ba ta ce mishi, "Cikin gari wajen gidan sarki." Shiru yayi sannan ya ce, "Ki yi min forwarding account details ɗinki yanzu." "Ok," ta ce ta tura mishi account number tata da number shi wadda Mustapha ya bata. Bata jima da tura mishi ba ta ga alert ɗin 300,000. Tsayawa ta da danna wayan da take, tana kuma kallon alert ɗin da ke saman wayarta da kallo. Ita fa duk mazan da take bi bata taɓa haɗuwa da wanda ya bata sama da 100,000 ba. Sai yau da ta haɗu da Zain. Da har cikin ranta ta ce ba za ta sake zuwa ba muddin Mustapha ya kira ya ce ta zo, don ba za ta iya ƙarya ba, ta gurza a hannun shi. Kai sai yanzu ma take ganin ta cancanci wannan kuɗin wallahi. Amma yanzu ta ga wannan kuɗin da ya bata, kuma ba kwana ta yi ba, sai ta ji ai ko gobe ma ya ce ta zo za ta zo. "Thanks," ta ce mishi ta ci gaba da danna wayarta. A ƙofar gidan da take da zama ya yi parking ɗin motar shi, ya juyo ya kalle ta ya ce, "Can we meet tomorrow?" Ji ta yi hanjin cikinta ya kaɗa, ita ko ɗazu da take magana a ranta cewa wai ko gobe ya ce ta zo za ta zo, faɗa take don wallahi sai ta yi jinyar headquarter ɗinta kafin ma ta kuma wani haɗuwa da wani. Ɗan juya mishi ido ta yi ta ce, "Gaskiya ba gobe ba ba. Don ina da exam gobe, ko ba zan fito da wuri ba, sai dai jibi." Ɗan shiru ya ce, "Ba yadda za a yi mu haɗu goben?" Kai ta gyaɗa mishi za ta fita a motar. Ya riƙo hannunta. Juyowa ta tana kallon shi ya ce, "Ki ɗan sama min nutsuwa mana kafin ki fita please." Anas. A kan idon Anas, Nabila ta kama dukiyar Fulanin Janna ta saka a baki tana sha. Idan ta sha wannan sai ta sha wancan. Jiya antenna ɗin shi tana ta tashi tana neman fitowa. Kai hannu yayi ya maida ya danne ta, ya maida kanshi gare su. Gani yayi Nabila tana saka wa Janna yatsa a cikin headquarter ɗinta tana faman cakawa. Ita kuma ta yi ta yi sai ta zaro yatsan ta saka a bakinta ta siɗe hannun, sannan ta mayar da shi cikin headquarter ɗin Janna. Idan kuma ta kuma fito da shi sai ta sa a bakin Janna ita ma ta tsotse. Yawu ya haɗiye don ba kaɗan ba yawun shi ya tsinke. Antenna ɗin shi kuma ta ji tana son iyo a kogin badan Janna da yake gani daga inda yake tsaye. Bai tsaya wani dogon tunani ba abin da zai je ya dawo ba, kawai ya faɗa ɗakin kai tsaye ya kuma turo ƙofa ya saka sakata ta ciki, don Janna da ta shigo bata rufe ƙofar ba. Duk da ƙarar da ƙofar da ta yi kuma ƙarar sakatar da ya saka ba su ji ba don sun yi nisa a duniyar daɗi. Duka ya ɗaka wa mazaunan Nabila da ta yi goho tana shan headquarter ɗin Janna. Da sauri ta ɗago suka haɗa ido, za ta tashi da sauri Janna ta riƙe ta tana cewa, "Ina kuma za ki je ban samu nutsuwa ba?" Juyowa Nabila ta yi tana mata nuni da Yaya Anas da ke tsaye yana kallon su. Don ita Janna bata ma san ya shigo ba. Saurin janyo zanin gadon da ke yafe gefe ta yi ta rufe jikinta. Ita kuwa Nabila zanin da ke saman kayan wanki da ke ɗakin ta janyo ta rufe jikinta da shi. Tana kallon ya Anas da ke bin Janna da kallo. Cikin dashewar murya ya Anas ya ce, "Ya kuma kuka tsaya? Ni fa zuwa ne na taya ku. Na ga kina wani saka mata yatsa. Ai ba abin da za ta ji idan ba wannan aka saka mata ba," ya faɗa yana jan wandon jikinsa ƙasa. Antenna ɗin shi ta yi tsalle ta fito waje, siririya da ita sai tsawo. Kallon Nabila Janna ta yi, don duk maganar da Anas yake Janna yake kallo, bai ko kalli inda Nabila take ba. Yaya Anas ganin suna ɓata mishi lokaci ya sa shi cewa, "Janna, wato dama mata kike so shi yasa kike gudu na ko? To wallahi ko ki bari na yi ko kuma wallahi na tona muku asiri." Ya faɗa yana mai da kallon shi ga Nabila da ke durƙushe tana ta faman zara ido. Ƙara ware ido ta jin ya Anas ya ce zai tona musu asiri. Ita kuwa ta san muddin asirinsu ya tono, abbansu kashe ta zai yi kawai ya huta da baƙin cikin abin da ya ji ta aikata, saboda zuciya gare shi kamar kuturu. Ita kuwa Umma, ai abin da take so kenan, wato ta ganta a cikin masifa da bala'i. Kallon Janna ta yi ta ce, "Sugar, don Allah ki bashi dama sau ɗaya kawai, kin ga tunda yana son ki sai ku yi aure. Kin ga ba wanda zai gane, please Sugar."
Shi kuwa ya Anas bin su kawai yake da kallo, yana shafa siririyar antenna ɗinsa yana sauke numfashi. Cikin ɓacin rai Janna ta ce, "Ni fa Lovey, kin san ba na son wannan abar," ta faɗa tana nuna antenna ɗin Yaya Anas da hannu tare da taɓa baki tana hararar ya Anas ɗin. Murmushi yayi ya ce, "Ke yau fa wallahi sai na ci ki, kai ku duka biyun ma zan haɗa wallahi, ko ku yarda ko kuma na fasa ƙwai," ya faɗa tare da ɗaga ƙafar shi guda ya zare ƙafar wandonsa ɗaya ya kuma ɗaga ɗayar zai zare ita ma ta tsaya daga shi sai t-shirt ɗin jikinsa. Tsaki Janna ta yi ta ce, "Amma ka yi asara wallahi da ka iya tuɓe kaya a gaban ƙanwarka." Murmushi yayi ya kuma yi ya ce, "Ke da baki ji kunyar zuwa ki yi iskanci a gidanmu ba, sai ni ne zan ji kunya? To kunyar wa zan ji bayan duk wani iskancin da Nabilan take akan idona ne? Kawai na yi mata shiru ne sabida samun irin wannan damar. Kuma gashi Allah ya anshi addu'ata. Ni fa kuna ɓata min lokaci, rana tana kuma yi, da wa zan fara ne?" Ya kalli Nabila sannan ya kalli Janna. Nabila ce ta ce, "Haba yaya Anas, ni fa ƙanwarka ce." Bata gama rufe baki ba ya daka mata tsawa tare da cewa, "Dan kina ƙanwata sai me? Dan na ci ki?" Ya faɗa duk kuwa da ya san haramcin haka. Dan ya Anas akwai ilimi, sai dai fa baya amfani da shi ne, duniya kawai ya saka a gaba. Nufar Janna ta yayi, ta yi saurin ja da baya tana hararar shi ta ce, "Malam, kar ka taɓa ni wallahi." Kallon ta ya ce, "Wallahi ko ki tsaya ko kuma na yi miki ta ƙarfi." Miƙewa tsaye ta yi ta ce, "Wallahi kana taɓa ni zan maka ihu, kuma wallahi cewa zan yi fyaɗe za ka yi mana dukkan mu biyu, kuma wallahi ka taɓa ni ka gani." Jin abin da Jannat ta faɗa ya sa Nabila saurin miƙewa ta ce, "Shuga, ki dinga magana a hankali don Allah." Harara Jannat ta maka wa Nabila tana cewa, "Ba zan yi ba ɗin," ta faɗa cikin ɗaga murya. Ya Anas kuwa mutuwar tsaye yayi jin abin da Jannat ta faɗa mishi za ta aikata, kuma ya san muddin hakan ta faru ba mai yarda ya kama su suna maɗigo. Cikin takaici da kuma sa ran cin badan yarinyar ya ce, "Kin ga Jannatu, na janye batun tona muku asiri wallahi, sau ɗaya kawai za mu yi, ni ba ma sai na shige ki ba, idan kika sha min hakan ma yayi." Da sauri ta katse shi tare da cewa, "Mai zan sha ɗin? Allah ya tsare ni da shan wannan abun," ta faɗa tana hararar antenna ɗin nashi da ke tsaye yana harbin iska. Ganin tana ɓata mishi lokaci kuma zanin da ta rufe jikinta iya ƙirji ya tsaya, dukiyar fulaninta duk suna waje, ya sa shi ƙara shiga wani hali. Nufarta yayi, ita kuwa ganin ya tunkaro ta ya sa ta faɗin "Umma!" Ta faɗa da ɗan ƙarfin da yaya Anas sai da ya toshe kunnensa da hannu biyu har sai da ta gama ihun kiran sunan Umma sannan ya ɗauke hannunsa daga kunnuwan nashi. Sauka ta yi daga katifar da take kai a tsaye ta nufi inda ta jefar da rigarta. Hannunta ta saka ta ɗauka ta juyo ta kalli ya Anas ɗin da tunda ta sauka a katifar yake binta da kallo. Ta ce, "Malam, sai ka mai da wannan abun wando ka fice ko za mu kintsa," ta faɗa tare da bankawa Nabila harara. Ita kuwa Nabila sakin baki kawai tai tana kallon Janna cikin sanyin jiki. Ya Anas ya saka hannu ya jawo wandonsa da ke ƙasa ya saka abinsa, amma cikin ransa ya ƙudurce sai fa ya ɗanɗana wata a cikinsu tabbas, don ba zai yi shiru da bakinsa a banza ba. Har ya ja sakatar ƙofar ya ji Janna tana cewa, "Ka manta da wannan." Juyowa yana bin hannunta da kallo. Abinda take nuna mishi gajeren wandon shi ne a ƙasa. Kallon wandon ya tsaya yi, ita kuma ganin ya ƙurawa wandon ido ya ƙi zuwa ya ɗauka ya sa ta saka ƙafa ta ɗauki wandon da yatsun ƙafar ta biyu ta jefa mishi wandon. Saukan wandon a fuskar shi take ya ji ranshi ya ƙara ɓaci da abin da ta kuma yi masa, ya kuma ƙudurta sai ya ci ta ko ta wane hali ne kuwa.